Duniyar nan fa mutum ba ta taɓa abu arziki ba. Daga ɗauko wannan keshu ɗin zo mata musu huɗu ba, zo koya musu alifin ba'un. Kuma wata Ramadan muka zo karɓe.
Wannan keshun ne kace zaka koya musu alifin ba'u?
Yanzu kana ga wannan, kana ga ana azumi, zuwa na same su suna waƙe. Waƙa fa suke yi. Ni kuma ɗauko su da anan zo koya musu alifin ba'un. Da irin su ba su bin ara. Haka sai a samu a wannan. Ka san azumi ya zo ba a so a ringa waƙa. Wa'azi ake gadan-gadan. Kuma ka zo ka min wannan. Hai, yasa kana gani abun arziki bai karɓe ni ba.
Haba bawan Allah. Da a ce ba za ka ɗauka azumin nan ba, da tun farko a ce tun asuba baka ɗauka ba.
Magayan ka gano ne. Eh?
Me kake cewa?
Ba wani abu, ba wani abu. Daman ka gane saboda azumi ne gaskiya ni ciwo ciki na yana mun ciwo. Shi sa kawai na zo dan zo na samu shi wannan ba wani faru fa. Kawai ka gane kawai ba wani abu. Ka dala ka yi wannan.
A'a. Ka san daga ina nake jin ka? Tun daga tsohuwar kasuwa.
Idan na ci uba na kenan.
Da na yi niyan ma 'yan sanda zan taho da su.
A ka ba magana yan sanda. Yanzu na azumi ne. Na azumi ne. Ba wani ba za ƙara ba. Amma ni abin da sa ma na tafi nan saboda akwai tanimu na anguwanmu wannan in ba ka azumi wallahi yana zoliyar mutum. Kuma ni ba na so a dinga zoliya.
Dan saboda wani zai zolaye ka za ka ɗau azumi ka zo ka karya?
Haka ba ne. Azumi ne wallahi. Gaskiya ni fa ina da kuwa.
To ka tuna da Ubangijinka in ka koma gare shi.
Eh?
In ka je gun Ubangiji.
Eh?
Aha.
In an mutu ana dukan mutum.
Duka kai.
Ina gawan. Ana tashi a can.
Ai wannan tsakaninka ne da Ubangijin da ya halicce ka.
Ina gawan.
Okay.
Kaga ne shikenan ba wani abu. Allah na tuba. Allah na tuba ka yafe ni. Ba zan ƙara ba insha Allah. Na gode ban Allah, na gode. Na gode ke shudin ma na bar maka shi.
A da ba zan riƙe ba ni.
Eh?
Tunda ka ce ba za ka yi ba kuma ka yi alkawari da Allah.
Eh, ba Insha Allah.
Ka ce.
Allah na tuba Allah.